To jama'an, kun ji ana rafkana uwar lissafi, wallahi Jamhuriyar Musulunci ce. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya an fito ana yaɗa bidiyon cewa ƙasar Rasha ta taimaka wa da Jamhuriyar Musulunci da air defense, wato makarin kariya, wato S-400, wanda ake ji da shi a duniyar nan, wanda ta taimaka mata kusan guda 40 aka ce ko guda nawa, ban tsinci labarin ba. A lokacin na yi mamaki, kuma cikin ikon Allah ban ma fito na buga ba, saboda ni a wannan lokacin jikina da raina da yanayina wallahi ban yarda da cewa Rasha za ta taimaka wa ƙasar Iran da wani makami ba. Shi yasa ban fito na bayyana ba, ban sa a shafi na ba. Amma dai kuma na ga su tashoshin Iran ɗin sun bayyana, da kuma tashoshin da muke samun labarai dai sun bayyana. Amma wallahi a jikina nake jin cewa abin ba haka bane. Cikin ikon Allah yau ina zaune sai gashi nan an gayyaci ambasadan Iran a ƙasar Rasha. Ana gayyatarsa aka zo tambaya, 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 har aka zo kan makami wa'anda ita ƙasar Rasha ɗin ta taimaka wa Iran. Buɗan bakin shi yace babu wani makami da mu da muke buƙata a gun wata ƙasa wai da sunan a taimaka mana. Wannan ambasadar Jamhuriyar Musulunci ne a ƙasar Rasha ake masa tambaya. Yace su a yanzu yanda suke, in dai makami ne wai za su nemi taimakon su a wata ƙasa suka, yace wallahi babu wata ƙasa da za su je su ce suna buƙatar makami iri kaza a taimaka mata. Abin da yace sai dai ma mu bada. Kuma wallahi a lokacin Allah ne kaɗai ya sa ba zan buga labarin ba, amma jikina da bai ban ba, zuciyata ba ta yarda da cewa wannan abin ya tabbata ba. Wallahi haka ne shiru, ina gani ana ta yaɗawa. To yau cikin ikon Allah sai ga gaskiyar ta riga ta bayyana. Wallahi Jamhuriyar Musulunci ko mun ta a lissafi take, idan ka ji an ce ma ta yi, to ka tabbatar da cewa ta yi so ya fi so 100 sannan ta bayyana guda ɗaya. Idan kuma aka ce maka babu, to ta riga ta mallake shi ne. Ita kanta ta fito ta ce babu wata ƙasa yanzu a duniyar nan da za ta nuna mata makamai kuma ta nuna mata ƙere-ƙere. Kuma ya fito, kuma bayan wannan ya fito yayi wani gwargwaro, yayi wani mugun zance wanda idan ka tsaya ka saurari zancen nashi, yana faɗin cewa fa su yanzu ƙasashen ma da ake ji da su wajen gaba-gaba, yace wani lokaci ma su ne suke ɗan ba su fasahar su. Ƙasashen da ake ganin sun wuce kowane ƙasashe ƙere-ƙere, yace akwai fasahohin da suke zuwa suna karɓa a wajensu. To wani ƙasashe ne suka fi kowa ƙere-ƙere? China ce, sai ƙasar Rasha. Kuma a ƙasar Rasha aka yi wannan abu. Amma ya fito ya ce fa su ba fa su ba fa wai su roƙa ba, sai dai su bada. Babu wani makami a duniyar nan wanda za su je su roƙa wai su ce a ba su shi dan a taimaka musu. Yace kuma babu wata fasaha. Yace asali ma su suke rabawa wasu fasahohi. Wannan fa a ƙasar Rasha yayi shi, a lokacin da a wancan lokacin aka dinga yaɗa wannan air defense ɗin, aka dinga yaɗawa. To cikin ikon Allah ashe su ne ma suke taimakawa ƙasar Rasha, su ne ma suke taimaka mata da jirage marasa matuƙa da waye da waye. Kai kusa ƙasar na cikin addu'a. Rikici a ƙasar Nepal sai ƙara ci gaba yake, a inda aka fito aka sanar da cewa a yanzu babban birnin Nepal ya fara samun sauƙi. Amma fa manya-manyan garuruwan su, wato state state ɗinsu da manya-manyan ƙauyukan su, local government government ɗinsu, a yanzu ne kuma abin ya ɗauki zafi. Wani abin farin ciki da aka fito aka sanarwa mutane shine matar shugaban ƙasar da aka sanar da cewa ta mutu tun shekaran jiya, to a yau dai ta farfaɗo bayan mugun dukan da 'yan zanga-zanga suka yi mata bayan kutsawa fadar shugaban ƙasa a lokacin da shugaban ƙasar ya ara na kare. Amma a yanzu labarin da ake zuwa mana shine manya-manyan gwamnoni, ko kuma ce garuruwa fa, a yanzu gwamnoni ne ake bi ake kamawa, ake musu kisan gilla a bainan nas. Wato za a je a kama gwamna. Jama'a, gwamna fa, ba fa ciyaman ko kuma kamsila ko kuma a mai matakin gwamna, wayanda yan zanga-zangan suka kutsa gidajen suka dinga jawo da su. Wasu sai sun ja su sun kai su tsakiyar layi su kashe su, wasu kuma a ƙoƙarin guduwa sai sun je cikin ruwa su jefa su mutu, wasu kuma ƙoƙarin tara hanya suke yi su kama su a cikin jeji a cikin motoci. A yanzu dai haka manya-manyan garuruwan su mai matsayin state state, ana tunanin cewa wasu gwamnonin sun samu arcewa ta jirgin helicopter a lokacin da 'yan zanga-zanga suka yi ƙawanyan garuruwan ko kuma dukkan wasu gidan shugabanni, a yanda sojojin ƙasan da polisawan ƙasan suka rasa tsayar da wannan al'amarin. To fa a yanzu ana nan ana bin gidan gwamnoni. Kai, ba a tsaya gidan gwamnoni ba, ciyamomi, kamsiloli, in ka san kai matsayi kai, in dai ka riƙe mukami na siyasa a ƙasar fa, to fa a yanzu sai dai abin da hali yayi. Idan kana da nisan kwana ka tsallake, idan kuma baka da nisan kwana, 'yan uwanka ne, danginka ne za su kamo ka su miƙa 'yan gudun, su miƙa 'yan zanga-zanga su wular da kai. A yanzu maganar da ake yi, abin ya bar kan 'yan siyasa. A lokacin da aka fara gamawa da 'yan siyasar gabaki ɗaya, a lokacin da 'yan ƙasar suka ce, 'yan zanga-zanga suka ce in dai za su buɗe baki su ga in dai za su buɗe ido su ga wani ɗan siyasar ƙasar, ko da ko ya taɓa riƙe matsayin kamsila a ƙasar, Ko ya taɓa riƙe matsayin kamsila a ƙasar, to wajibi ne ko da sojojin ƙasar za su buɗe musu wuta ga baki ɗaya su kashe su, to fa sai sun kashe su, saboda ba su taɓa barin wanda ya riƙe siyasa a ƙasar ya zauna da rayuwa ba. In ka tabbatar ka riƙe matsayi na siyasa ko kuma an zaɓe ka a ƙasar Nepal, to fa kai gawa ne, ko kuma ka tsallake ka bar ƙasar. A inda suke tara jejijjika, wato 'yan ƙauyuka suke tara jejijjika da kuma lungu-lungu na shiga da kuma bin ƙauyuka inda ake samun waɗanda suka yi gudun hijira, da kuma yanda ake ɗaukan wasu a jiragen sama wanda in sun san manya ne, wasu kuma ake bin su ake kamawa. Al'ummar ƙasar Nepal fa sun zuciya, wanda suka ce su duk abin da ya buƙaci siyasa a ƙasar, in dai ka taɓa riƙewa, to kai gawa ne. Al'ummar ƙasar Nepal ba su tsaya akan 'yan siyasa kaɗai ba, a yanzu haka sun fara afkawa kan sarakuna, wanda suka ce su suke ɗaurewa 'yan siyasan nan gindi. Al'ummar ƙasar Nepal ba su tsaya akan sarakuna kaɗai ba, a yanzu haka sun fara faɗawa kan malamai, wato da kuma fastoci, inda suka ce da sanin su da kuma ɗaurewa gwamnati gindi wajen zalunta su da aka dinga yi wajen cin hanci da rashawa da kuma taɓarɓarewar ƙasar, wato taɓarɓarewar arzikin ƙasar. Har yanzu dai al'ummar ƙasar Nepal fa ba su da Boko Haram. Ina ƙara jaddada muku.
Munana. Shugaban ƙasa ya tsere, ya gudu, ya gudu ya bar iyalinsa. Ka duba yadda jirgi ya zo ake ƙoƙarin fitar da 'yan majalisa, bayan an zagaye majalisar ba mai fita. Jirgi ba aka zara musu igiya, suna reto jikin igiya, ana fita da su daga sama, za a gudu da su 'yan majalisa. Wallahi tallahi, duk wani ɗan kama karya da duk wani azzalimi da yake ganin ya samu waje zai yi yadda yake so, wallahi tallahi wannan abun ya kamata ya zame masa darasi. An bi duk hanyar da za a bi, abun ya gagara. Talakawan nan haka sai da suka yi duk abin da za su yi. Jami'an tsaro, hafsoshin tsaro, ba wai maganar su kare wani ba, su ne ake kamawa ana alalo alalo da su. Hafsoshin tsaro, ka shiga ranar bidiyo su duk ga suna. Ministoci sun watse, 'yan majalisu sun tarwatse, gida babu, kowa ya kama gabansa. Duk mai haifar da wannan zalunci. To wannan ba ƙaramin wa'azi ba ne. Idan wannan zaluncin ya fashe, ba abin da zai tare shi, ba wani abu da zaka zo ka fake da shi ko na addini ko kaza. Saboda haka waɗanda duk suke kusa da gwamnati, musamman malamai, abin takaici yanzu kuna ganin satin da wuce aka samu malami wanda in ya faɗa zai kai kunnen gwamnati. Ire-iren su da ya kamata su gaya wa gwamnati gaskiyar abin da ke faruwa, yanda tsaro ya taɓarɓare a ƙasar nan. Mu yanzu tsaro ne tukunna ake so a daina ma zubar da jini, amma malamin nan duniya tana jin sa ya fito taro na ƙasa, amma yake cewa shi bai ga rashin tsaro ba, kuma har yake wa shugaban ƙasa addu'a. Yanzu irin wayannan ne fa idan al'amura la qaddar Allah abubuwa suka rincaɓe, a ce za a turo irin wayannan su ce wa talakawa wani abu, wani talaka zai saurare su? Wani talaka ne zai saurare su? Wanda shi abin da yake faɗa tun daga bakinsa har zuciyarsa ya san ba gaskiya ba ne. Su ma waɗanda suke gabansa masifar ƙungiyanci ne da aka sun san ba gaskiya yake faɗa ba, amma kuma tare da haka ba suna goyon bayansa. To ka ji masifar ƙungiyanci. Yanzu ni ɗin nan da na faɗi wannan magana, to ni ne mai laifi. In suka tashi, shi duk abin da ya fashi ba za su gani ba, ni kuma ni ne za su hau kaina. Allah ya raba mu da sharrin ƙungiyanci. Ka wayi gari ka daina kallon haƙiƙa, ga abin a zahiri, ga gaskiya ba za ka gani ba, kawai wani abu kake karewa, kuma ka zo kana ƙarya wai addini kake. Allah ya sauke. To saboda haka wannan abun akwai izina, ya kamata duk wani mai wanda suke da madafun iko su zauna su kalli wannan abun, su yi nazari, su ma ba su fi ƙarfin wannan ba. Kuma wannan abun ba a fata, domin me da ƙasa yake baya, tarwatsa al'amura yake, amma akwai dama a tare shi. Su sun san al'amuran ba daidai suke tafiya ba a ƙasar nan, komai ya taɓarɓare. Hanyar da talaka zai bi yanzu tana so ta gagare shi a ƙasar nan. Yanzu ka fara da Abuja, duk hanyar da za ta kawo ka cikin birnin Abuja a lalace take. Ba a daɗe ba wani tsohon gwamna, tsohon ɗan majalisa, tsohon minista ya zo ya abin nan booking flight, ya zo ya ga jirgin ba zai tashi ba, ya ce wa motocinsa su biyo ƙasa. Ya biyo wannan hanyar zuwa Kano, yana da taro.